Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ƙudurar shi da ikon shi ya tsaye da wannan sammai bakwai ga su a saman mu, ya kuma tsaye da ƙasai guda bakwai ga su muna a kansu. Na shaida babu abin bauta ma da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Allah nan da yake shi ne abin bauta ga al'ummomin harko da na ƙarshe. Ya kuma shaida annai Muhammad bawan Allah na, manzon Allah na, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da tauhidi, ya aiko shi da a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ibada da ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofin shi da sunayen shi. Ya tabbata ga tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi da waɗanda suka biyo musu da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu dinga waiwaye akan shi shine bayani dangane da abin da ya shahi tauhidi, aqida ta musulmi, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam Allah subhanahu wa ta'ala ya izo shi domin ya karantar da wannan al'umma wannan tauhidi. Ya ku yan uwa, na daga cikin dalili da yake sawa a dinga tunatar da juna, a dinga jaddada bayanin abin da ya shahi tauhidi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Manzon Allah ya ba mu labari da abin da zai faruwa a cikin wannan al'umma a kwana a tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan al'umma a kwana a tashi za a wayi gari wasu al'umma su faru su bayyana, ba abin da suke karantar da mutane illa ɓata da kauce matafarkin da shi manzon Allah ya bar mutane a kai. Daga cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi ƙara yadda a gare shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tattabi'anna sanana man kana qablakum. Lalle wannan al'umma a kwana a tashi za ku dinga bibiyar hanyoyin waɗanda suka gabace ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku tako da tako. Annabi ya ce al'ummar suka gabace ku, hatta idan an same su, hatta law dakhalu juhur dab, da za a ce waɗannan al'ummar suka gabace mu sun shiga rami na damo ko wani abu da ya kama da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la dakhaltumuhu, kuma wannan al'umma sai an samu kun shige shi. Annabi yana bar labari a kwana tashi lalacewa da bata za ta cimma al'umman nan, a samu waɗanda duk abin da shegantaka da bata da abin da ya kama da shi da al'ummar da suka gabace mu suka yi, to sai an samu wannan al'umma suna ƙoƙarin yin wannan aikin. Manzon Allah bayan ya ba launa labari, sahabbai suka ce ya Rasulallah, al-yahudu wan nasara, kana nihin yahudu nasara? Annabi ya ce faman, to su wa nuka nihi in ba su ba? Ma'ana babu waton waɗanda suka yi ragaita suka waton rayu a cikin bata bayyananniya irin yahudu da nasara. Amma annabi yake cewa abin da suka yi sai an samu wannan al'umma ta yi wannan aikin, ba wani bambanci misali su. Ya ku yan uwan, wannan labari da manzon Allah ya bar labari, wannan yana cikin abin da yake nuna wannan annabin babu shakka annabin Allah na, manzon Allah na, sadiq, saƙon shi daga wajen Allah subhanahu ta'ala, domin lokacin da yake ba da wannan labari abin bai abku ba. Amma a yau gashi abin da shine abin da Alƙur'ani ya ta maimaita, Allah ya hana wa'annan Yahudu da Nasara wannan aiki, shine al'umman nan take ƙoƙarin ta ga cewa ta yi ga Annabinta ko kuma ta aiwatar a cikin addininta. Yahudawa, Kiristoci, a wajen karkace ma tauhidi sun yi ƙoƙarin rafa'a Annabi Isa, annabinsu, zuwa a matsayin Allah subhanahu ta'ala. Wanda duk ya ɗauki haƙƙin Allah subhanahu ta'ala ya ɗora ma wani da cikin bayi, waɗanda babban mai matsayi a cikin bayi shine a ce annabin Allah. To da suka ɗauki matsayi suka matsayin Allah subhanahu ta'ala suka ɗora ma annabinsu, Allah subhanahu ta'ala sai mana bayani ƙarar cewa waɗanda suke wannan aiki sun kafirta. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu bin Maryam. Waɗanda suka ɗauki siffofin Allah suka ɗora ma Annabi Isa ɗan Maryam, Allah subhanahu ta'ala ya ce sun kafirta, sun zama kafirai, sun rabu da addinin su. Wata aya ya ce, ya maimaita wannan, ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithun thalatha. Wata nau'in uku ɗin nan na a Kiristoci da suka ɗauka cewa a Isa Allah, annabi a Maryam Allah, kuma Allah da ya halicci bayi Allah. Ma'ana dai sun ɗauki wasu siffofi sun ba Annabi Isa da kuma Maryam. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi wannan sun kafirta. Sannan kuma da nuna muna kafircin nan kafirci na musamman, ingantaccen kafirci, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da adatu taukidi a cikin waɗannan ayoyin, ya ce laqada, haƙiƙa tabbat, kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku sani ya ku al'umma, ba wani abin bauta in ba abin bauta guda ba. Wa in lam yantahu amma yaqulun, Allah subhanahu wa ta'ala ce in kuma ba su hannu da faɗin irin wa'annan maganganu ba, da ɗaukar siffofin Allah suna ba annabawan Allah, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Anan ma a wajen nuna sakamakon da zai yi musu, sai da ya amfani da abubuwan ƙarfafa magana, ga lamun, ya ce la yamassanna, ga nuna ta taukidi, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Idan ba su bar wannan hali ba da wannan aiki na ɗaukar siffofin Ubangiji suna ɗora ma annabawa, lalle babu shakka azaba mai raɗaɗi za ta same su idan kiyama ta tsaya. Ganin wannan magana, duk abin da ka ji Allah yana maimaita Alƙur'ani, yana yi muna namu wannan al'umma mu san wani irin gurbi za mu bi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Umar radiyallahu anhu, annabi ya ce, Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tataruni, ya ku wannan al'umma, kada ka zurfafa al'amari a kaina, ku yi guluwi, ku wuce wuri. Ya ce kama aqratin nasara bin Maryam, kamar yanda Kiristoci sun ka wuce wuri ga Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi ya hana kada mu wuce wuri a kai ne kamar yanda Kiristoci suka yi ga Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi ya yi amfani da wani adatul hasar, ya ce innama ana abdun, ni ho kawai bawa nake, bawan Allah nake. Wa qulu, ku ce Abdullahi wa rasuli, ku ce mini bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amar da wannan gargaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana a yau. A yau lalacewa ta kai ga al'umma, wato wasu suna ƙoƙarin yin amfani da wasu abubuwa da suke a wajensu wajen gurɓata aƙida mutane. Abin da yake faruwa na wannan ƙadiyya na kwana-kwanan nan, na nuna cewa ba a neman taimakon kowa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai suna ƙoƙarin bin wata hanya da wannan abu su rikita aƙida al'umma, su rikitar da abin da shi manzon Allah ya bar al'umma akan shi. Ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya labari, ya ce inna Allah zawaliyal arda, Allah ya kurinye mini ƙasa. Manzon Allah an yi wani abu gabas da yamma na duniya gabaki ɗaya, Allah subhanahu ta'ala ya kuranye mai. Ko dai wannan haƙiƙiyan ko mujazi yake magana, Allah ya kuranye mishi a watan ƙasa duniya gabaki ɗaya. Ya ce fara'aitu mashariqaha, na ga gabas ɗinta, wa magaribiha, da kuma yammacinta, ko mashariqaha wa magaribaha. Ko ina an ka nuna wa manzon Allah abubuwan da za su faru ko da ya bar duniya har ma kiyama ta tashi. Ya ce an bani Wasu taskoki guda biyu, jajaye da kuma farare, taskokin wasu sarakuna a lokacin nan da su Kisra sauransu. A ƙarshe dai Annabi ya ce, wa inni sa'altu rabbi li ummati, ni na roƙi Ubangiji na gami da wannan al'umma tawa. Ba wani annabi da ya damu da al'umma ce irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya damu da wannan al'umma, shi yasa Allah ya gaya mana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ko ma anitu harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan manzo yana duk abin da zai kama wannan al'umma matsala a addinin ta ko a duniyar ta, gurɓata mata lahirar ta, manzon Allah ya kowa gaba da wannan abin. Shi yasa ya ce na roƙi Allah ga wannan al'umma, Allah kada ya halakar da wannan al'umma bi sanatin ama, irin yadda aka yi sauran al'ummomi. Kun ga wasu luwaɗi aka suka yi suka shahar da shi, aka birgace ƙasarsu. Wasu tauye ma'auni suka yi, aka birgace ƙasarsu. Wasu haka, kamar yadda Ƙur'ani ba mu labari. To sai Annabi roƙi Allah al'umman nan tamu duk tsaye da ta yi, Allah ya yi mai rangwame, ya saurara mata, kada ya halaka ta gabaki ɗaya. Ya ce wa Allah yusallita alaihim aduwan, na roƙi Allah kada ya ɗora maƙiyin wannan al'umma a kansu. Duk yadda aka yi gwagwarmaya, aka yi yaƙi, aka yi hito na hito, kada Allah ya bar nasara ga wanda ba musulmi akan musulmi. Ya ce min siwa anfusihim. Ya ce wa inna rabbi qala, Ubangiji na ya ce, ya Muhammad, iza qadaitu qada'an fa innahu la yurad. Idan na riga na yanke hukunci, ba a mai da wannan hukuncin, ya tabbata, an rage an yi an ƙare. Don hakan ga na baka ga al'ummarka, na yi ma alƙawali ba zan halakar da wannan al'umma taka ba irin halakasuwa ta gabaki ɗaya. Duk abin da sun kai za a yi musu uzuri, wanda ya kowa ma Ubangiji ya je ya girbi aikin da ya yi, amma za a dinga kama al'ummar irin kamu na gyara halinka. Ya ce wannan na yadda maka shi, sannan na yadda maka ba zan ɗora wani maƙiyin al'umman nan ba a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi, ya ce min siwa anfusihim, in kaga faɗa ya ci musulmi wasu wasu, to an yi amfani na da wani daga cikinsu. Amma duk yanda za a yi wanda bai ba musulmi ba, shi yasa kuka ga sauran ƙasashen da suka yi ta shiga yaƙi a lokutan baya, ƙananan ƙasashe da manya-manyan daloli a duniya suka kasa yi da su yi da su. Duk da ana samun munafukai daga cikinmu a bi ta hanyar su a cuci musulmi, amma dai kuma wannan abin da ke faruwa, wannan yana nuna mana wannan magana da alƙawalin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala yajtama alaihim min aqta, duk duniya in za su taru, a kaddara a ce kawai Najeriya ɗai an musulmi, duk duniya su taru a kan su suna yaƙi da su, Allah ya yi ma Annabi alƙawali wallahi ba za su yi nasara a kansu ba, sai sun murna addini ya gudana. Sai 'yan waye gari sashen musulmi suna halakar da sashi. A ƙarshe Annabi sai ya ce wa inna ma akhafu ala ummati, babban abin da nake jima wannan al'umma ta tsoro shine a immatil mudallin, a samu batattun malamai, a samu batattun jagororin wasu al'umma su dinga batar da al'umma. Annabi ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu wata ƙabila ko wasu al'umma cikin al'ummata sun haɗe da mushrikai, ma'ana aikin da mushrikai ka yi shi suke yi, har sai an samu wata jama'a tana bauta ma gumaka. Ya ce hatta ta'budu fi'amun min ummati al-awthana, sai an samu wata wasu jama'a cikin al'ummata suna bauta ma gumaka. A ƙarshen hadisi Annabi ya ce amma da hakan ga la tazalu ta'ifatun, ba za a samu wasu, za a samu wata jama'a ba za ta gushe ba, min ummati, cikin al'ummata, alal haqqi, suna akan gaskiya, mansura, Allah ya ce abin taimakawa ta ita wannan al'umma, la yadurruhum man khazalahum, duk wanda ya wulakanta su ko ya rena su ba zai iya cutar da su ba, domin suna yin addini don Allah, ba su tsoron zagin mai zagi, ba su tsoron a ce musu kaza. Yace hatta ya'ti amrullah. Da hakan ga ya ku yan uwan waɗanda suka hito da wasu abubuwa na ban tsoro, kada dan gudun a ce ma abin da ya faru misali a Sokoto, wajen bayanin abin da yake daidai, a ce an kashe bawan Allah misali, wasu sun yi amfani da wannan dama sun kashe shi da wani cewa wai ya zagi manzon Allah ko bai son manzon Allah. Kada irin wannan ya sa ka dinga ɓoye akidarka. Akida ta ingantacciya cewa Allah na kadai Yake biyan bukatocin bayi. Kowa ka gani bawa na a wajen Allah subhanahu ta'ala. Suna kawo su shubuhohi na rikita al'umma. Ina sauran wani malami abin da yake cewa, ya za a yi ka iya raba Allah da manzon Allah? Ai duk abu gudana. Wannan ƙarya na. Alƙur'ani ya tona muna Allah subhanahu ta'ala shine daban, bayi kuma daban. Haka manzon Allah ya koya muna. Suna amfani da wasu shubuhohi, wasu abubuwa. Na ji wani ya karanta wai Allah subhanahu ta'ala ya ce ai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita, ina fassara ai ba kai kai jiha ba ya Muhammad, iz ramaita a lokacin da kai jiha, wai walakin Allah rama, ai annabi na yayi, amma kuma aka ce Allah yayi dan auna maka shi annabin Allah na shi karan kanshi. Wannan kaga akwai shirimi a ciki. Annabin ya to ya koya mana Allah shine mahaliccin kowa, shi bawa na. Sannan wani ya ƙoƙarin karanta alqur'ani ya maka cewa ai shi annabin Allah na shi karan ka ne, dan ka ba sifofin Allah ba kai lahi ba. Yayin da inda zai koma in ya ce hakan ga, in ya koma baya kenan zai ba su ma sahabban su da wannan ai wannan sifa kenan. Domin sai an ka faro daga ayat falam taqtalun ko ba ku ka kashe su ba, su wa'annan arna da aka kashe a Uhud ko ba ku ne kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, ai Allah na ya kashe su kenan. In haka na sai wani kenan su ma wa'annan sahabban dukkanin sun zama kenan, sun zama Allah. Wanda Allah yana nuna ai ba ƙarhin ku na ba, ku kawai dai wasila ta, amma taimakon Allah da iyawa ta ya kashe su. Sannan wa ma ramaita iz ramaita, ba kai ba, ma'ana wai wa ma ramaita na farko ainihin ba kai ne ka isar da wannan jiwa annabi na da miki ƙasa sai ya watsa a cikin idanuwan waɗanda suka kafirai, sai wannan ƙasa ta cikin idanun kowa. To sai Allah yake ba shi labarin ba kai ne ka isar da wannan ƙasar a cikin idanuwan dukkanin kafiran ba, iz ramaita a lokacin da kai jiha. Kaga dai shi da ya jiha jiha yayi, amma dai a shigar da wannan a cikin idanuwansu aikin Allah na. Sai ce walakin Allah harama, amma Allah na isa wannan abin a cikin idanuwansu. Wannan shine magana mai kyau, ba ya nufin wai annabin shi Allah na ba. Ya karanto wai Allah subhanahu ta'ala ya ce a can da yake laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, a ƙarshe riƙa cewa wai yadullahi fawqa aydihim, ya ce ai annabi na aza hannu ne, amma aka ce hannun Allah nan kidan shi annabin Allah na rake rake ne. Kaga shi kanshi wajen guje ma sai yan bid'a ba su son ma a ambata ma Allah yana da hannu, amma wajen ya bata aqidan mutane ya ce wai yadullahi fawqa aydihim, wai hannun annabi na ya aza hannu ne, amma kuma Allah ya ce hannun Allah. Dan hakan ga ba bambanci dan ka ɗauki sofin Ubangiji ka ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku yan uwan wayannan bayan Allah, mu yi taka tsantsan. Duk wanda yake sauraren kawai labaru misali a social media ko irin su Facebook da sauransu, zai ga irin wayannan sun yaɗu a cikin al'umma, suna ƙoƙarin lalle nuna mu cewa lalle waɗanda suka rice a ɗebe a ba Allah siffofin shi, a ba manzo Allah siffofin shi, ba su manzon Allah ko sun kauce ma hanya mai kyau, bayan ko su ne bisa ga hanya ingantacciya. Ya ku yan uwan, babu shakka masu cewa neman taimako a lokacin da waton wani abu ya faru wanda ba a hankali ba wanda zai iya kawo watan gudunmawa in ba Allah ba, to neman taimako ga wani ba Allah ba, wannan babu shakka shirka ta kafirci na, ko da ko ga manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam. Suna jingina ma cewa wannan ya halitta ga manzon Allah, suna jingina ma dole ya sa'a musu cewa ko dai ya kafirta ko shi ba son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ko shi manzon Allah da kai ne ya saba musu a wannan aqida tasu, ya kuma nuna ma al'umma ta cewa aqida ta ƙwarai shine ka yadda babu wani abin bauta sai Allah. Allah daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Shi Allah shine mahaliccin kowa da kowa, shi annabi bawa na bawan Allah na, Allah subhanahu ta'ala aiko shi da wannan addini. Allah ya nuna mana wurare daban-daban cewa Allah dai ya ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shine ahad wanda ba shi da na biyu. Sannan Allah ya nuna mana ayoyi daban-daban daga ciki da yake nuna mana cewa annabi Muhammad bawan Allah na ba Allah ba, ba a ba annabi sofin Ubangiji. Allah ya ambata mana ya ce subhanalladhi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tabbatar ma wannan da ya tahiya da bawa ne. Wani irin bawa? Ana nufin nan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne Ila al-masjid, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. A suratul Isra'i kenan. A suratul Kahfi Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya saukar da littafi ga bawa nai. Wannan bawa ne ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A Furqan ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Alkhairin Allah sun yawaita wannan da ya saukar da Alqur'ani ga bawa ne. Kai, ayoyi suna da yawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci annabi bawa na. Wa annahu lamma kama Abdullahi yad'uhu kadu yakuna alaihim libada, da sauran irin waɗannan ayoyin. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiryar da mu, Alqur'ani ya shiryar da mu da cewa ba a neman taimako kowa sai ga Allah wanda yake mabuwayi, wanda shi adda iko da komi. Babu shari'a bata taba barin cewa ka nemi gudunmawar wani a lokacin da wani abu ya taso. Domin ku iya bambancewa istigasa nau'ani, isti'ana ita ma nau'ani, sai su amfani da wasu abubuwa. Neman taimakon nan kala biyu nan, istigasan nan kala biyu na, to su so ƙoƙarin su aza al'umma bisa ga wanda yake shine kafirci na. Misali, Alqur'ani Allah ya ce amman yujibul muttar. A duniya wane ne zai iya amsa ma wanda ya shiga damuwa? An ce ka shiga damuwa, idan kana neman wani alkhairi ya taho maka, ko kana neman a ɗunguje maka wani akasin a wani sharri, wani cuta, Allah subhanahu ta'ala ya tambaya akwai mai iya karɓa ma ya ɗunguje ma wa'annan abubuwan? Iza da'ahu, a lokacin da mai buƙatar ne kiraye shi, Allah yana tambaya. Wa yakashifu su'a, akwai wanda ya sai kuran yi ma bayan Allah cuta idan ta same su? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi. A ƙarshe sai Allah dai ne maka cewa ba mu yin wannan sai shi, sai ce a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani Allah tare da Allah wanda ka yi wa'annan ayyukan? Amsa babu. Allah yana tambaya a ilahun ma Allah. Kenan in ka yadda annabi yana iya watan duk bala'in da ka shiga annabi ya tsamo ka, to ka mai da shi kan shi annabin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya tambaye ka a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah? Amsa shine babu. Sannan Allah yana tambaya a wata aya ya ce qul man yunjikum min zulumatil barr, idan kuna cikin duhwai na sarari, an yi dare misali, wani na ka tseratar da ku daga dukkanin abin da kuke gudu? Wal bahr, idan kuna cikin ruwa, dama dai al'umma dai wuri biyu suke rayuwa, ko dai suna cikin sarari ko suna ruwa. Sai Allah ya ce to yana tambaya duk wannan wuraren wani na ka tseratar da ku idan kuna cikin wannan wuraren? Sai ce qulillahu yunjikum, ka ce Allah na yake tseratar da ku minha, daga damuwar ku ta dare da kuma damuwar ku ta sarari da ta cikin ruwa. Alkhairin da kuke so Allah ke kawo muku, sharrin da kuke gudu Allah yake dunguje shi. Wa min kulli karbin, da dukkanin damuwarku. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce to bayan kuma hakan ga summa antum tushrikuna, sannan kuma ku haɗa Allah da wani a cikin waɗannan ayyukan. Wannan ya nuna ba a haɗa Allah da kowa a cikin waɗannan ayyuka ya ku yan uwan. Ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan isti'anar ake ta ambato, an yi amfani in banda watan son sai an batar da al'umma. Duk inda aka yi amfani za ka ga an yi amfani da wani abu na hasar, an gabatar da zarfu. Misali a Allah yana cewa iyyaka na'budu, bayan mun sani Fatiha gaba ɗaya tana karantar da tauhidi. Wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga haɗe su guda biyu. Allah kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka inda ba a neman taimakon kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kaga iyyaka da aka gabatar da Allah sannan aka kawo wannan, ya nuna an ruhe ba a neman taimako kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shi kan shi manzon Allah ya karantar da Abdullah yake cewa idza sta'anta fasta'in billah, idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimako ga Allah shi kadai. Annabi yana nufin taimakon duk kasan a hankali dan adam ba zai yi ba wani to kakkai ba a yi ga kowa sai ga Allah shi kadai. Yanzu ai muna buƙatar ruwa, idan muka roƙi annabi ya ba mu mun zama arna, mun zama mushrikai. Allah shi ne yake da mallakar ruwa, shi yake da iya mallaka jaye hori, mu roƙi Allah ya kawo muna. Muna son zaman lahiya, mu roƙi Allah ya kawo muna. Duk waɗannan abubuwa idan aka roƙi annabin, an hita addini, an hita abin da shi annabi ya to karantarwa.
Annabi ya faɗi ya ce, wasu sun ce su Abubakar sun ce za su tashi je su nemi agaji a wajen annabi a wani munafuki da aka zo aka ga annabi, sai ce ai innama innahu la yustaghathu bi, ani ba a neman agaji gare ni, kawai ana neman agaji ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan banda lalacewar al'ummar jama'a, ya wanda ya ɗabbaka wannan aqida da annabi ya karanta za a cewa ya ɓaci manzo Allah kai shi. Su wayannan suna da wata hanya suke son tabbatar suwa, wallahi tallahi ba wai mun hasu su kare manzon Allah ba, illa su malamai su shi wani da suka ambaci wasu maganganu da suka jingina wa kansu, ya suka ga idan Alqur'ani ya kore waɗannan abubuwa ga annabi, malaman su min babu aula a kore su. Da haka bari su jingina abin a wajen annabi ta yadda za su samu na samu kariya. Wani ya iya cewa duk abin da an ka ambata ya ce Allah ai to a ƙarar ayoyi sun ambaci cewa annabi ba shi da wani abu da zai iya ma ɗan al'umma, domin ya ce Allah ya ce ka gaya ma al'umma wala tad'a min dunillah, kar ka kirayi kowa idan abu ya taso, kana son alkhairi, kana son ɗan guje ma sharri. Allah ya ce wala tad'a min dunillah, kar ka kirayi kowa wanda ba Allah ba, man la yanfa'uka, wanda baya amfanin ka, ma'ana ba shi jayo ma alkhairi kake buƙata, wala yadurruka, kuma baya cutar da kai, ma'ana baya dunguje maka cutar kake gudu. Allah ya gaya ma annabi ya ce fa in fa'alta, kai ka san da kai ake, ana gaya ma annabi misali a tauna tsakkuwa dan aya ta tsoro, aka ce ma annabi fa in fa'alta, yayin da ka tashi neman gudunmawa, ka tashi neman alkhairi ko a lokacin ma sharri, ka kirayi wani ba Allah ba, Allah ya ce fa innaka izan min az-zalimin, kai ka zan cikin mushrikai, ka zama cikin azzalumai. A wani wuri ya ce wa in yamsasaka Allahu bidurrin, idan Allah ya cuce shahe ka da wata cuta, kana neman a kama wata gudunmawa, fala kashifu lahu illa huwa, ba mai kuranye wannan cuta in ba Allah ba. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma Allah ya nuhace ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai mai dunguje wannan falla ta Allah sai ta same ka. Wayannan ayoyi jama'a duk suna nuna mini, suna nuna Allah dai ake neman gudunmuwar shi. Allah ya ce wa innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa, duk abin da kuke kira ba Allah ba, ba su iya mallaka muku abin da kuke so ba, domin arziki ya shahi duk abin da ranka yake buƙata a rayuwar duniya. Allah sai ce fabtagu indallahi rizqa, ana ma aka yi hasar fabtagu, ma aka ce fabtagu rizqa indallahi, sai ce fabtagu indallahi. Su Laraba ka'idar su in ka ji an ambaci zarfu inda za abu, sannan gaba aka faɗi wannan abin, to ana nuna ba a shiga da kowa a ciki. Sai aka gaya maka fabtagu inda Allah, kana neman alkhairi neme shi a wajen Allah, shi fabtagu inda Allahi rizqan. Haka dai Allah subhanahu wataala ya ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mai cewa qul inni la amliku lakum darran wala naf'a, ka ce ma al'umma ka gana ka su ɗauka kana aiki irin nawa, inni ni, haka gaya ma annabi, ka gaya ma al'umma ka ni la amliku lakum darran wala naf'a, wallahi ban mallaka muku, ban mallakan muku don guje cuta ba, ban iya ba ku wani alkhairi ba, ba abin da na iya muku illa ku roƙi, ku tsaya ku rataye zuciyarku ga Allah subhanahu wataala. Allah ce qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ku ce ni ba ni, ka ce ba ni e mallaka muku cuta ko kuma shari'a ko wani alkhairi, duk wannan aikin Allah subhanahu wataala na. Ya ku yan uwan, babu shakka mu ƙara jaddada tauhidi a cikin zukatanmu, mu ƙara jaddada shi a cikin al'ummarmu, a cikin 'ya'yanmu da ahalinmu. Kada mu yadda wasu gurɓata muna aqida, mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba shi haƙƙin shi na matsayin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk hanyar da wasu yi na shubuha na su ga sun rikitar da al'umma, kada mu yadda da wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shirya da mu, Allah ya ƙara imani a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wayannan al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah ya ambata za su faru a cikin al'umman nan, Allah ka shiryar da su idan ba shiryawa nan, idan ba shiryawa Allah ya kare mu sharrin su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar imani a cikin zukatanmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين. Ya Allah, ka saka da ruwa a gare mu. Allah, ka ba mu ruwa masu albarka. Allah, ka cire mu wannan hari. Ya Allah, ka buɗe mana hanyoyin na alkhairi. Abin da ka damu mu, Allah ka nuna maganin shi. Ya ku yan uwa, inna salata kanat al mu'min kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukum arrahman.